الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ina muka kwanni? Fasalun wa amma istiqbalul qiblati. Al-qiblati, amma fuskantar al-qibla, fa an yatawajjaha ila ainil ka'abati in kana bi Makkata, ya fuskanci ainihin ɗakin Ka'aba ɗin idan a Makka yake. Wa ma qarabaha min albiqa'i, da sauran garuruwan da suke kusa da Makka. To wannan an sharɗanta musu fuskantar ɗaki tunda ba zai zama mai wuya ba gare su su tabbata fuskantar. Wa ila jihatiha in kana ala budin, wa ala jihatiha, an lazumta masa fuskantar jihar Ka'aba in kana ala budin, idan ya kasance a nisa, idan a nisa yake, ala budin minha bil ijtihadi, da yin ijtihadi, wa badal taqati, da ba da gwargwadon iko, bil istidlali, da kafa dalilai, bi shawahidi, da shaidu, wadilalati, da dalilai masu nuna jiha, bin nujumi, da taurari, washamsu, da rana, war riyahi, da iskoki, wa gairi zalika, da wani wannan. Wa amma niyatu, amma ita niyya fa mahalla alqalbi. To ana ganin mun yi wannan, mun fassara da aka yi, ai ba a bayanin sa ba. An yi bayani? Shikenan, idan kun ce mun yi to sai mu wuce, amma ni dai na san ba a yi ba, na dai fassara, amma akwai bayanai, akwai tafsiri da ake buƙata, akwai tafsiri ba mu ba, fassara kawai aka yi, amma akan bayanin tsarkin bugiri muka fa a gurin tafsiri wajen talikin da muke. Wannan ba karamar lamba saboda tana rarrafe littafin. Duban alƙibla ya zo a cikin faɗin Allah, Bismillahir rahmanir rahim, sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, qul lillahi al-mashriqu wal maghribu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sadaqa Allahu al-azim wa ballaga rasuluhu an-nabiyul karim. Ubangiji ya ce da sannu, amin, da sannu wawaye daga mutane za su ce, ma wallahu, me yasa suka juya, an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alqiblar da da suke kanta. Su waye sufaha'un nan? Su ne Yahudu. Domin kamar yadda zai zo a nan gaba kaɗan, a da ana duban Baitul Muqaddas, suna jin daɗi saboda alƙiblar su ce. To Allah tun kafin saukar canja alƙibla yake ba da labarin abin da zai faru. Ya ce da sannu wawaye za su ce me yasa suka daina kallon alƙiblar su wadda da suke kallata. Ubangiji ce to in har sun faɗa haka, ga amsa za mu baka kafin su faɗa. Sai ka ce musu lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabas da yamma duka na Allah ne. Ya man yasha'u, yana shirya wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Ubangiji sai bayani a aya ta 144, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha. Ubangiji ki cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakika muna ganin jujjuyawar fuskarka a cikin sama. To nan jama'a yana daga cikin Irin nukudodin da muke ta jan hankali muke kuma fata Allah ya sa masu kawo ruɗani su dinga ganewa don a samu sauƙin ruɗanin. Fassara ayoyi kai tsaye ka ce Allah ya faɗa ya fi ni sanin kansa haka zan faɗa, wannan ba adalci ba ne. Ga Allah a nan haƙƙin annabi ya ce nara ta ƙalluba wajhika fi sama'i, muna ganin jujjuya fuskarka a cikin sama. Cire fuskar ma'aiki aka kai ta cikin sama, a nan ƙasa ne. Wajen ɗin kallonsa ake nufi, kallonsa ne ke tafiya sama, amma fuskarsa tana nan. Dole kuma ka yadda da wannan domin magana ake da mai hankali. To sai a ce a'a, ai waje hudun ce a cikin sama, saboda fi tufidu zarfa. Ai kun ga ba ai tunani ba a nan. Duk wanda ya fasara ta haka ya kauce. Allah ya ce za mu nuna maka qiblatan, alƙibla da tardaha, ranka zai daɗi da ita. Wannan jujjuyawa ba ma fuskar ake nufi ba, ido ake nufi. Ido shi ne ke wurƙilawa, saboda ma'aiki duk sanda yake sallah yana burin ina ma a canja masa alƙibla, ya daina duban alƙibla da Yahudu suke duba. Sai Allah ya ce to muna ganin wannan jujjuya da idan kai ke, don haka yanzu fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka daina duban Baitul Muqaddas ka koma duban Masjidil Haram, shine ɗakin Ka'aba. Wa ayyuma kuntum, kuma a inda duk kuke, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskokinku shatrahu wajen Masjidil Haram din, ku dinga zuwa da wuri. Imam Malik ya rawaito da Imam Bukhari da ababin ma ja'a fil qibla. Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Masajidi a Mawadi'us Salati, babin canja alƙibla daga Qudus zuwa Ka'aba, da Tirmidhi da Nasa'i da Darimi suka rawaito dukansu daga Abdullahi ibn Dinar, daga Abdullahi Ibn Umar. Har yau Abu Ya'la ya sake rubuta daga Amaratu dan Ausu, ya ce wa qad kana qad sallal qiblatayn, ko wa kana qad sallal qiblatayn. Amaratu ya kasance ya sallaci alqibla biyu jami'an, an dubi Baitul Muqaddas da shi, an kuma dubi Ka'aba da shi. To shine yake faɗa, inni la fi manzili, ya ce wallahi ina gidana, idan munadin yunadi al-babi, sai na ji shela, mai kira na kira, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qad tahawwala ila al-Ka'aba. Ya ku musulmi, annabi ya juya zuwa ga ɗakin Ka'aba, Ka'aba yake kallo. Fa ashhadu ala imamina, ya ce na shaidar bisa limamin mu, war rijali da mamun bayansa, wan nisa da mati ku wasu biyani da yara, laqad sallu ila hahuna, sun sallaci nan haka nan, ya'ani Baitul Muqaddis, yana nufin Qudus, al-Baitul Muqaddas, wa ila hahuna kuma sun kalli nan. Sallah ɗaya ce, ya allika Ka'aba ce na nufin ɗakin Ka'aba. Wannan yana nuna mana tsananin imtisalin sahabbai da riko da aikin. Sai ku iya haɗa kafaɗa, ku juya bayan ku, ku haɗa bayan ku, kai da abokin sallarka. Kun fuskance ni? Ya juyo bayansa, ka juyo, ku haɗa baya ku yi sallah. Ta yi. Dan ba a sahu. To sahuwa ina za mu ko ina Ka'aba ce, kuma ko ina alƙibla ce, a ciki kake. To da Bafulatani zai shiga nan ba a san me zai ce ba. To ya ma ga na wajen wanda shi sai an yi sahun ma an yi baka, ta yadda inda za ka kauce ba sallah, ya ce yau sallah ga mun ga ƙaryanki. Shi ya za a garin su buɗe ake kalla, yau ya zo inda ko ina ma kalla ake. To da zai shiga ciki kuma ya ga wannan ya juya ba, wannan ya juya gaba, ana ya zai ci. Wani Alhaji yake gani, saboda su iyayenmu Fulani wani abin yi suke ake musu zolayar. Wallahi cewa da ni da shi a wannan ba labari aka bashi ba, yake cewa da shi abin ya fara ayaransu akwai Fulani da suka taho, ana sauke su daga safan nan cewa ki ina Ka'aba shi ke ina Ka'aba, sai suka biyo ta sama aka nuna mai ɗakin Ka'aba, ya dubi Ka'aba, wannan shine Ka'aba, aka ce shine.
Ya ce wannan bakin ɗaki bujimi uku ya shi. Wai shanun da ya siyar ya yi kuɗin zuwan shine wai ya shi bujimi uku. Wai bakin ɗaki kuma. Wato ba haka ya ƙaddara zai ga abin ba. Shi tun daga sadda ya sai da bujiman nan, to kwafa yake da ɗakin Ka'aba ya ga ya zai gan shi. Ɗakin da ya cinye bujimi uku lokaci guda. To saboda haka idan ka shiga cikin ɗakin ya za a yi? Aka ce ko ina kalli. Saboda hadisin Abu Dawud ɗaya da si daga Ibn Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma Ibn Umar ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil baiti, annabi ya salla a cikin ɗaki, kenan ta halatta a yi. A wata riwayar kuma ya ce annabi ya ce salli fihi, ko Ibn Umar ya ce salli fihi fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salla fihi. Ya ce duk mai son ya shiga ɗakin Ka'aba ya salla ya shiga yayi, annabi ya shiga yayi. To ta hadisan bin ni'matillahi sallah a cikin ɗakin Ka'aba ma'aiki ya faɗi falalarta, wanda duk Allah ya kubance shi da kanafinsa. Ya ce kuma duk wanda ya samu sallah biyar a Qudus shi kuma wuta ba za ta ci shi ba. To malam yana ce mana Allah ya masa arzikin ya shiga ɗakin Ka'aba yayi sallah a ciki a zamanin Sardauna, dan da suka yi hajji tare sun shiga da sarkin Kano Abdullahi Bayero da Sardauna. Ya ce shigarsa biyu ma ya shiga a zamanin Murtala, saboda shi Murtala ɗalibin gidan Kabara ne. Sadda zai shiga sai ya tuna malam, ya ce duk inda malam yake a nemo shi, ya san ba abin da zai wa malam a duniya irin wannan. Su kuma su ne suka isa, su Fahad ba su san girman waɗannan ba, su kuma su Murtalan da aka san girma su kuma sun san girman su, sai gayyato malam. A tafiyar Bagadaza da muka yi ta ƙarshe muka haɗu da wani mutumin Jordan. To a gun gabatarwa an gabatar da halifa gurin jawabai ya ji an faɗi sunan malam. Bayan mun zo a wajen cin abinci, ya zo same ni da malam Wasu da malam Kasimi da malam Fatiya, muna wajen cin abinci. Ya ce ina mutanen Najeriya, aka nuna masa. Ya ce ku ne kuka zo daga janibin Shehu ne? Muka ce mu ne. Ya ce ba ku sanni ba. Muka ce ba mu da labarin ka hakika. Ya mana bayanin kansa, ya ce to akwai lokacin da muka shiga ɗakin Ka'aba tare da shi, wani dattijo shehin ɗariƙar Rifa'iyya ne. Ya ce tare muka shiga ɗakin Ka'aba da shi. Ya ce ni ne mutum na ƙarshe da Allah ya rubuta wa shiga, ina shiga aka janye tsanin. A ciki kuma muka yi sabo da shi, ya yi min bayanin adireshinsa. Bayan mun yi alƙawarin za mu yi musayar ziyara, Allah bai kaddara ba, yau gashi Allah ya sa a kanku na sauƙi. Har yake gaya mana akwai wan Usama bin Laden, sunansa Maharusu bin Laden. Ya ce shi ma tare suka yi wannan shigar da shi. Maharusu bin Laden wan Usama ne. To shi wannan mai ba mu labarin na mance nasa sunan kuma. Na riƙe kuma sunan wannan saboda a lokacin ana ta maganar duk wani abu da ya raɓi Usama. To saboda haka amma zan tambayi sunansa. Da yake shi Malawasu yana da ƙoƙarin irin wannan, wata ilma ya rubuta. To haka aka yi, kuma ya mana wasu maganganu masu nauyi da nan ba muhallinsu ba ne. An ji ko? To, wasu ya ti, Kudus, malam ya je Kudus, ya yi sallah wajen 17, kuma har limancin sallah a zahar yayi a masallacin Kudus. Ƙwarai kuwa. Wataƙila kuna da wannan labarin ne? To, haka aka yayi limancin sallah a zahar. Ya samu biyar ɗin ya kuma biyar ya kuma wata biyar ɗin. A cikin tahaddusi da nimar Allah yana faɗar wannan a ta'arihila tasa as wal mas. To, ya ce wasa ya ci akharu yanhaka fala tudihu. Bin Abbas ya ce akwai wani zai zo ya hana ka, yake cewa da mai masa tambayar. Wani na nan zai zo ya hana ka ya ce kakka shiga Ka'aba kai sallah ba kyau. Fala tudihu, kakka daka ta tasa. Kun san waye wani din? Abokinsa Abdullahi bin Abbas ne. Rigima ce tsakaninsu.
Shi bai yadda da shi ba, shi ma bai yadda da shi ba. Shi abun Abdullahi bin Abbas ba za a shiga Ka'aba ai ba, saboda nasu dalilai. Kamar daga cikin dalilan nasa, ha hunar qiblatu, ha hunar qiblatu, ya ce daga waje ya nuna, dan me za a shiga ciki? Yace ha hunar qiblatu ya ayyana, ya ce waje daki kawai ya nuna, kuma ya shiga ciki a gabanka a gabana. Yana nufin ranar fatahu Makka. An gane ko? Ranar fatahu Makka. Wancan dalili Ahmad dan Mani'u ya kawo shi, Ibn Hajar a Majma'u ya takharijin sa, Tabarani ya kawo shi. Amma malamai sun bar wa Ibn Abbas wannan fahimtar, mafi yawan su ba su ɗauke ta ba, ta samu karbuwa ba. Fatawar Abdullahi bin Umar aka karɓa. Ta yaya dama mutum zai zo ga ɗakin Ka'aba zai shiga ciki ya ɗau fatawar Ibn Abbas, muddin Ibn Umar ya ce a shiga? Ba ku manta ba, sadda annabi zai shiga cikin ɗakin, ai mutum ɗaya ya gayyata ya bi shi. Ranar ya nuna waye Bilalu a gunsa. Ga sayyidina Abubakar, ga sayyidina Usmanu, ga Sayyidina Ali, ga Sayyidina Umar, duk a gun. Amma sai ya ce ina Bilalul Habashi? Aka dinga kan tafi da Bilalu yana can cikin mutane. Dama da aka zo ciyaye da shi ya haukar rufin ya kiran sallah. Yana da murya shi Imamu Bilal kamar lasifika, sai dai kuma yana da tsamin baki. Sha'anin Allah ya ba shi murya kamar sha baya iya faɗar ta sha, sai ya ce sa. Da kan ya zo ashhadu sai ce as'adu. Sai wasu daga sahabbai suke yi da shi, sai Allah ya gaya wa annabi, sai ya hau mimbari ya gaya musu cewa shi basirun ne bi ilmin gaibi qabla kiyanihi. Sai yake cewa sinu bilalin inda Allah shinu, sinin Bilal da kuke ji yana cewa shi, yana cewa sin, to gun Allah shin yake. Shine sarkin ladanan manzon Allah. Wataƙila biyu kuka sani, amma sun kai takwas daga Abdullahi bin Maktum. Za mu kawo wani ɗaya ma yau a bas ana kiran sallah. To an ji ko? To a wannan ranar sai kira Bilal suka shiga. Don haka duk sahabin da ya faɗa maka ga yadda annabi ya yi nafila a cikin Ka'aba, a gun Bilalu ya ji. Har su sai da na Abubakar ɗin Bilalu suka ja gefe suna cewa ya me yayi? Ya ce ga abin da ya ga. Suka ce to mu shiga ka kwatanta mana. A nan gun yi abu kaza, a nan gun yi abu. Dan ya ɗaga shin dama ya zama an rubuta wannan, sun karɓi ilimi gun sai mai wannan. Alaihi salatu wassalam. To sai fuskantar ko dauranta. Akwai hadisin Abu Ya'la da Harisu ibn Abi Usama da Abubakar ibn Abi Shayba wanda suka karɓa ta kan Qasim dan Muhammad, ya ce Sahal dan Hanzala al-Ansari radiyallahu anhu ya ga wani mutum mutarahiyan al-qibla, yayi baya baya da al-qibla, yana cikin harami. Wa qala taqaddam, ya ce yi gaba ila qiblatika, ka tafi gaba kusa da alqibla, ka yi dingin da Ka'aba din. La yahulu shaytanu bainaka wa bainaha, dan ka shaytan ya rabe tsakaninka da Ka'aba din. Wala aqulu illa ma sami'tuhu min rasulillah, kan kuma ka ga magana ta ce bana faɗa illa abin da na ji daga annabi. Yin baya bayan sai shaytan ya zo ya kautar da kai, ka kalli wani abu ba Ka'abar ba, ka zama baka da sallah. To haɗarin sallah a cikin ɗakin kenan. Amma mutumin da ke nesa fa ya kafihi tahari, sun ce ya ishe shi kardadi jihar, in ya kardade ta nan Ka'aba take, to shikenan kawai ka dubi nan sallar ka tayi. Saboda hadisin Imam Maliku daga Nafi'u daga Abdullahi bin Umar, ya ce mahaifinsa Sayyidina Umar ya ce ma bainal mashriqi wal magharibi qiblatu, abin da ke tsakanin gabas da yamma alqibla ce. Saboda daga Ka'aba, daga Madina, wato gabas da yamma sun sa alƙibla ne a tsakiya, kamar mu kudu da arewa su suka sa alƙibla a tsakiya, amma daga Maka gabas da yamma ne suka sa Ka'aba a tsakiya. Daga inda ka sa gabas da yamma ka raba su biyu, to Ka'aba ce kake kallo. Dinullahi yusrun wa ma ja'ala Allahu fi dini min haraj. Haka sai na Umar yake faɗa. Wannan kuma fatawar ita ce wadda aka rawaita daga Sayyidina Ali, ita ce aka rawaita daga Sayyidina Usman bin Affan, ita ce aka rawaita daga Sayyidina Abdullah bin Abbas, ita ce aka rawaita daga Muhammad ibn al-Hanafiya, dan Sayyidina Ali ne, yana cikin barizai da ilimi. Akwai al-Asramu, Yace ɗalibin al-Imam Ahmad bin Hanbali ya ce na tambayi Imam Ahmad kan wannan magana ta Sayyidina Umar, sai ya ce hadha fi kulli al-buldani ma bainal mashriq wal maghrib qibla. Yace dukkan garuruwa ba sai garin da kawai suke sa Ka'aba a tsakanin gabas da yamma ba, ko ma wani gari ya shiga cikin wannan, inji Imam Ahmad. Yace illa Makkata, sai Makka kawai. Ita kuma Makka din indal baiti, wanda yake kusa da ɗaki. Fa innahu in zaga anhu bi shay'in wa in qalla faqad taraka al-qibla. Idan ya ratse ko kauce wa alqibla ko da da kankanin abu ne, to ya bar alqibla, mana bai sallah ba. Abu Ya'la ya sake ruwaita, Haris ibn Abi Usama ya ruwaita, duka a musnadansu, daga Nana Aisha radhiyallahu anha, daga ma'aiki alayhi salamu ya ce irhaqul qibla, irhaqul qibla, gwargwadon iya yi iya ikon ka to ka matse ta, ka matse ta, ka matse ta, saboda in kana kusa da ta hadarin ta yafi yawa, sai ka rasa sallah. An ji wannan? To wannan taharri da manzo Allah yake faɗa, Ibn Abbas yayi bayanin sa a cikin hadisin da ya karbo daga Annabi, ya ce al-ka'abatu qiblatul masjidi, Ka'aba ita ce alƙiblar masallacin harami, wal masjidu qiblatul harami, shi ko masallacin shine alƙiblar duk abin da yake harami ya dauranci ɗakin Ka'aba, wal haramu qiblatu Makkah, shi kuma harami shine alƙiblar Makka baki ɗayanta, wa Makkatu qiblatul ardi, ita kuma Makka ita ce alƙiblar gaba ɗayan duniya. Wannan kenan. Sai hukuncin kuskurewa alƙibla ɗin. Mutum ne ya yi ƙoƙari sai kuskure, amma ya iya yi sai ta bayyana, misali ma baya ya juya mata. Bincike nuna haka, musamman a zamanan da an samu masallatan da bincike ya tabbata sai aka gane ma sun juya wa Ka'aba baya. To ai an yi ƙoƙari. Daga nan zuwa Ka'aba akwai rata kamar kilomita 5,000 tsakanin mummunan Kanawa da ɗakin Ka'aba, ba zai gaza kilomita 5,000 ba. To ga yadda aka rawaito Muslim da Musaddad a musnadinsa da Ibn Abi Shayba da Tabarani daga Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce kunna ma annabi fi sariya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah a wata sariya. Fa asabana gaimun, sai aka yi mana wato abin da ake cewa hazo. Fataharraina, sai muka kardadanci alqibla. Fakhtalafna fil qibla, muka yi saɓani wacce ce alqibla. Wannan ce nan ne, wannan ce nan ne, kowa dai da yadda yake zato. Fasala kullu wahidin min bi khatin bayna yadayhi, sai aka ce to mu raba rigima, kowa ya ja layi a inda ya ce shine alƙibla yayi sallar sa a nan. Kowa ya ja layi ya kalli wannan gu yayi sallah. Lina alama amkinatana, dan in hazo ya yaye mu gane kowa ina ya kalla. Falamma asbahana nazarna, yayin da muka waye gari sai muka kallo bayan gari ya washe. Fa idza nahnu qad sallaina li ghayri al-qibla, sai gashi dukkan mu ba wanda ya canki al-qibla. Fa zakarna zalika lin nabi, sai muka ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kar mai tambaya ce an ce muna tare da annabi, kuma ya aka ce aka ambata mai kamar ba da shi akai ba. Eh, ba da shi akai ba, saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan fita yaki kuma ya yadda zango ai sansani, sai kuma ya dinga daura yan sariyoyi suna kai hari. To irin wannan sariyoyin ne suka kai hari, suka yi wannan waƙi'a, suka dawo kuma suke ga annabi alaihi salam ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Sai manzon Allah ya ce lam ya'murna bi i'ada, bai umarce su da su mai da sallah ba. Wa qala, ya ce qad ajza'at salatukum, sallar ku tayi. A riwayar Baihaqi qad ahsantum, kun kyauta da kuka iya ƙoƙarin naku, kuka jajja layin kuma kuka yi sallar ba ku fasa yi ba, kun yi daidai kuma sallar ta yi. Wannan zai tabbata cewa idan mutum ya iyaka yi wajen lalaban alƙibla ya sallaci sallar ta bayyana daga baya ba alƙibla ya kalla ba, sallar ta yi. Wanda aka gama sallatansu sun ba Ka'aba baya, ba sai sun rama wannan sallah ba. Sai dai a Malikiya an ce idan ka farga akan lokaci, tunda sallah na nan, waccan kuma kayi ta ba akan alƙibla ba, ta tashi daga aiki sai ka saki. Wasu ma daga mazahibin suka ce ko da bayan shekara 10, wasu kuma suka ce Ko da kana assalamu alaikum ka gane ba alƙibla ka kalla ba, sallah ta yi. Tunda dai ka gama ta, Allah bai neme ka da ka sake ba, ba mai neman ka da ka sake sai da nassi. An ji ko? To wannan kenan ga wanda ya kuskure alƙibla. Sai hukuncin alƙibla ga mai sallar nafila. Abu Dawud ya rawaito daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah ya kasance idan safara fa arada an yatadawa istaqbala alqiblata. Ya kasance idan yayi tafiya zai nafila, to yakan dubi alqibla bi naqatihi, da taguwarsa. Sai dubi alqibla. Idan ya saiti alqibla fa kabbara, ya kabbara harama, summa salla haisu kana wajhu rikabihi, sai kawai kada dabbarsa tana tafe yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ta kalla, wa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, inda duk kuka fuskanta to fuskar Allah kenan. To wannan wace fuska ce? Ashe ba fuskar da kake zato bace. An ji ko? Har yau Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito daga Amiru dan Rabi'a, Allah yarda da shi, wanda wani shehi na musulunci yake cewa mai ga su Bukhari suna karɓar musulunci daga gare shi, wani shehin musulunci kuma yana gaba da shi, har yana ce masa mayi. Qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli ala rahilatihi haythu tawajjahat bihi. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallah akan dabba sa inda duk tayi, inda duk tayi. To jama'a, wannan yana nan ga mai sha'awar zai nafila a tafiya, ga mai sha'awar zai nafila a tafiya, ba farilla ba. Farilla dole a tsaye da mota ka sauko, amma nafila ka gama farillarka sai ka hau kan ka shiga cikin mota, kana kan sirdin mota, kamin mota ta ja sai ka dubi gabas kai kabara ka shiga mota. Eh, sai ka ta imai Allahu akbar, kai karatun Fatiha, kai sura, za ka ruku'u ka duka, in za ka sujada ka duka biye da ruku'i, ka ɗago, in kai raka'a biyu kai tahiyya, ka sallami iya nafilfilin da za ka yi, Allah ya karɓa insha Allah ta'ala. Amin saboda ma'aiki. Da fata ana jin wannan. To har yau sai wato mas'alar fuskanta alƙibla. Akwai wurare da aka hana a fuskanci alƙibla a wasu lokuta. Daga ciki akwai hadisin Imamu Malik da Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da suka karɓa daga Abu Ayyub al-Ansari daga Annabi. Yace Annabi ya ce mana, idza ataytumul ga'ita, idan kuka zo wa gayaɗi, ma'ana makiwai, fala tastaqbilu al-qibla. Annabi ce kar ku fuskanci, kar ku kalli al-qibla, wala tatadbiruha, kar ku bata baya bi baulin wala ga'idin, da bawli ko tsuguno. Wanda zai tsuguno kai ya kalli al-qibla, wanda zai tsuguno kai ya ba al-qibla baya, sai dai kai kaita dama da hauni. An ji ko? Walakin sharriqu aw garribu, ku yamma ko ku gabas. Don na gaya muku su alƙiblar tasu yadda take. Mu kuma sai mu ce ai kudu ko ai arewa, a kalli kudu ko a kalli arewa. Su kuma a can a Madina gabas ko yamma za ka kalla, ya zama ka kaikaici alƙibla. In ka dubi kudu, wato in ka dubi arewa, to ka fuskanci alƙibla. In ka dubi kudu, ka bata baya. Sahabi ya ce faƙadim na shama, muka je Sham, fa wajadna marahi da qad buniyat qibala alqibla, sai muka tadda makewaye, ma'ana ban ɗakuna an giggina su daura da alqibla. Fa nan harifu anha, wato matsugunan gashi ba yadda za a ratsi, kamar misalin irin mai abin zaman nan. To dan haka dai sai mu ratsi mu kalli alqibla din, wa nastaghfirullah, kuma ne gafara Allah kai. A wata riwaya ta Imam Ahmad daga Maula Ali Shifa Rafi'u dan Ishaqa yake cewa na ji Abu Ayyub al-Ansari a lokacin yana Misra, sabanin riwaya can aka ce Sham, nan aka ce Misra. Masu riwaya suka ce ko malaman hadisi suka ce ba saɓani, ya zauna a Misra, ya zauna a Sham din, kuma illar ta maimaitu kenan sau biyu. Yake cewa wallahi ma adari kaifa asna'u bi hadhihi al-karabisi, ban san ya zan yi ba da wannan makiwaye. Shikenan ya faɗi wannan hadisi na ma'aiki, ya ce annabi ya hana mu mu kalli alƙibla, annabi ya hana mu mu baya wa alƙibla baya. To kar in babbaya da ƙura, wani zai ce me kenan yasa malikiya ta ce A iya duban alƙiblar idan a cikin makewayi ne. Ga hadisin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i na Abu Ayyub al-Ansari, yana cewa duk sadda ya makewayi a jihar gabas, ma'ana alƙibla, sai yayi istighfari. Ashe ba kyau. Kuma gashi misali mu ɗau Muqaddimatul Izziya dan dinga ba da misali da Izziya, saboda ranar farko muka sami wato arashi a kanta, ina saba misali da ita sai ga ta a hannun wani ya ɗauko. To can a adabu qada'il haja, in ba ku manta ba, yana cewa wa Allah yastaqbila al-qiblata, kada ya dubi al-qibla, wala yastadbiraha, kada ya bata baya, idza kana fil fada'i, idan a daji yake, wala yakun fi satirun, babu abin da ya sitirce shi. Fa in kana fi satirun, idan akwai abin da ya sitirce shi, fa fi man ihi qawlani, magana bi ta zo kan hana shi. Al-mukhtaru minha, abin zabi daga cikin ta, alman ukayyayi din. To amma fil manzili, amma a ban ɗakin sa na gida, fa yajuzu mutlaqan, ya iya duban ta kai tsaye. A ani ina nufin sawa'un daidai ne, kana hunaka satirun amla, da abin da ya tsare ko babu, inda a gida ne duba alƙibla. Ya kuce to ga hadisi a Bukhari da Muslim, ga Abu Hasani Aliyu Maliki Ashazili, shi kuma ya ce idan a gida ne, rabu da hadisin na Bukhari, rabu da na Muslim din, da na Tirmidhi, da na Abu Dawud, kalli kalli alƙibla. Kun ga fakili shi kenan. Ha, yan tamori suka samu na yaya. Mun faɗa jama'a, ai mun faɗa jama'a, ba ga irin ta ba, mun faɗa. Wallahi tallahi ba wata faɗar da kai shirme kake, saboda shi Aliyu Shadali ya fi ka ilimi. Aliyu Shadali ya san Buhari ciki da bai, harafi harafi, ba salaba zai ke karantawa daga can zuwa can. Ya bankaɗe shi, ya kwakule shi, ya bincike, don haka ya faɗa haka. Ga yadda abin yake. Abu Dawuda ya rawaito daga Marwanul Asfar. Marwanul Asfar ya ce, na ga Abdullahi ɗan Umar anakha rahilatahu, ya durƙusar da taguwarsa, mustaqbila Baitul Maqdis, yana mai kallon Baitul Muqaddas, sun majalasa ya bulu ilaiha, sannan ya zauna yana kallon Baitul Maqdis din, ya gicciye taguwarsa kuma yana bawali. Fa qultu, ya gama ya taso, sai na tare shi na ce, ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahmani, yana nufin Abdullahi bin Umar, alaysa qad nuhiya an hadha? Annabi bai hana yin wannan aikin da kai ba? Faqala Ibn Umar ya ce, inna ma nuhiya an zalika fil fada'i. Wanda duk ya zaci cewa har a cikin zaman gida an yi hani, bai fahimci annabi ba. Annabi ya hana yin haka a dawa kawai. Wa in kana bainaka wa bainal qiblati shay'un yasturuka fala ba'sa. Yace shi ma a dajin inda wani abu tsakaninka da alƙiblar wanda ya suturce ka, fala ba'sa, ba laifi, ka iya yi. A ina Ibnu Umar ya samu wannan? Da za su ana magana Ibnu Umar ce, Bukhari ko ya ce annabi ya ce. Ka aje Ibnu Umar ka kama annabi, sai mu ce yanzu tsaya. Ibnu Umar ya fi ka sanin annabi, ya fi Bukhari sanin annabi, ba da kai ba. Imam Malik ya rawaito a babar rukhsa cikin duban alƙibla dan bawali ko tsuguno. Bukharin ma ya ruwaito a babin tsuguno akan tubali guda biyu. Dan uwansa Muslim ma ya sake ruwaita a babin tsarki, da Abu Dawud da Nasa'i, Ibn Majah da Darimi, dukan su waɗannan ta kan shi Abdullahi bin Umar mai wannan fatawa. Ga yadda ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala labinataini mustaqbila baitil muqaddas li hajati. Yace na ga manzo Allah alaihi salam akan tubala biyu ya dubi Baitul Muqaddas yana biyan buƙata ta sa. A wata riwaya, mustaqbila Baitul Muqaddas mustadbiral Ka'aba, ya fuskanci Baitul Muqaddas ya ba Ka'aba baya. Ibnu Abdul Barr ya ce, wato warwaito isnadi muttasili kan Isa dan Isa ko dan Abi Isa al-Khayyat, Isa dan Maisara, ya ce Isa dan Abi Isa ya ce da Sha'abi, Abu Huraira yana cewa la tastaqbilu al-qiblata wa la tastadbiruha, kakku ba alqibla ba, kakku fuskanci alqibla. Ibn Umar kuma yana ce mana, kanat min iltifatatun fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Fi kanifihi mustaqbil al-qibla. Wata rangarin gyaran suran gidana ya zama na abaraɗe, ido na sai gano annabi a fuzge irin kallon kyauce ɗin nan, sai na gan shi ya dubi ɗakin Ka'aba kuma a lokacin biyan buƙata. Ya ce to wani abu ya raba mana hankali. Shi Abu Hurairah ga abin da yake cewa, shi kuma Ibn Umar ga abin da yake cewa. Yake tambayar mallan Sha'abi. Sha'abi ya ce sadaka Abu Hurairah wa sadaqa Ibn Umar. Abu Hurairah yayi gaskiya, Ibn Umar ma ya gaskiya. Qaulu Abi Hurairah ta fil barriya, hadisin Abu Hurairah yana magana ne a dawa. Wa qaulu Ibn Abbas fil kanifi, shi kuma Abu Ibn Abbas yana magana ne a cikin wato makiwayi. Wa kunufukum hadhihi la qiblata laha, waɗannan makiwayi naku ko ya ce ba su da alƙibla, da haka duk da ka shiga wato makewayi ya zama babu alƙibla, ka iya kallon ko ina. To wannan shine abin da Malikiya ta ɗauka. To su kuwa Zahiriya ma sai suka fi Malikiya zarmi, suka ce ai ba ma wannan hadisi su abun su mansuhi ne, ba muƙayyadi ba ne ma ba shi, saboda hadisin Urwatu dan Zubair. Suka ce a dawa ne, a gida ne, da satiri ba satiri, kawai ka kalli a alƙibla in kaso. Hadisin Urwatu dan Zubairu wanda wato ya karɓa daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, wanda wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah duka sun ruwaita. Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ce na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nastaqbil al-qiblata, annabi ya nemi mu fuskanci al-qibla bi bawlin, da yin bawali ko tsuguno, fara'aituhu qabla an yuqbada bi amin yastaqbiluha, sai na gan shi kafin Allah ya karɓe shi da shekara guda yana kallo din. Shi abun sama ya ga annabi a filin Allah ma. To shine hadarin shari'ar. Can kun ga hadisi ne gashi, shi kuma ake da yake ya san Allah ya aiko shi dan duk motsin sa ya zama addini, ya san ganin nan tun da har yayi wanda ya jibinci i da saƙon, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu wa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu, yana nan ba dai yayin ba. Ai wancan a makewayi ne, wancan a dawa ne, kuma bai gaya kowa ba, amma ya san sai Ubangiji ya fitar da maganar. Saboda haka ya mai da mu ga manyanmu, bai ban mu da dabarar kanmu ba. In mun tantaɓa manya sai su warware. Ai gashi yanzu su duk sun kwakulo din, sun fito da al'amura. Can da ya ce kar a yi, aka samu kaidi, daga baya ma ya janye zancen. Akan haka Dawudu dan Aliyu Zahiri yake. Jama'a, wannan kenan game da duban alƙibla. Sai satara wadda ta lazumta bayan ka samu alƙibla. To idan ba har ba a killataccen gu za ka yi sallah ba, ana karya saitin. Yayin da mace ta gilma ta gaban ka kana sallah, ta karya ma saitin alƙiblarka. Ko kare idan ya gilma ta gaban alƙiblarka ya karya maka saiti. Ta ya za ka tsari karyewar saitin da bayan ka ɗauki saitin karya ratse kuma? Ga yadda za a yi. Al-Imam Ahmad ya rawaito a Musnadu, Haris dan Abu Usama da Abu Ya'la da Bukhari da Muslim da Hakim suka ruwaito daga Saburata al-Juhani, daga babansa daga kakansa, suka ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri, daga manzon Allah alaihi salatu wa salam yake cewa idza salla ahadukum falyastatir walau bi sahmi. Idan ɗayan ku zai salla yayi sitira, to sitira ita ce take tsare karewa alƙibla, walau bi sahmin, koda da kibiya ya kashe a gabansa. Amma wannan yayin da yake sa ran wani abu zai gilma, kuma babu wani abu da ya tsare tsakaninsa da mai gilma wannan. A wata riwaya, yaqda'u salatal mar'i ko yaqda'u salata alkalbu wal mar'atu wal himaru. Kare in ya girma ta gaban mai sallah yana katse masa ita, ma'ana yana ɓata mai saitin alƙibla. Jaki ma haka, mace ma haka. Ba zan manta wata tatsuniya ba da ake cewa da a Kano za a yi Makka. Kun tuna ko? Annabi ya zo da buzunsa da butarsa, ya yi alwala zai raka'a biyu, sai karuwa da baƙin kare suka zo suka jifa ta gabansa. Da Goron Dutse ita ce Safa, Dala ita ce Marwa. To saboda haka su suka jawo. Ai daga wannan matsalan ne ina jin wani malamin ya tsaya ya kyautata tunani sai ga me ma zai hana abin ya zama ka. Abin akwai rigimammun malamai ba tsaya suke su karatu ba, da sun saita abu a tunanin su suka ga zai yiwu sai su faɗa. Akwai wani malami, malam yana tsaka da karatu sai aka zo kan bayanin tabagu lobe. Zai malam yake cewa lofe an yi saɓani kansa. Ya dinga kawo daga cikin malamai wanda suke ga a iya shan lofi, daga malamai wanda suke cewa haramun ne shan lofi. To ina jin akwai wani sumuka a kusa, sai ce ya ji abin da har ma ashe an rarrabu kan hayakin, sai ce a karmakalla kamar sigari kuma ba. Tun da daidai matsalar hayaki ce. Malam zai ce to, ya ce haƙiƙa dai ba wani nassi kaɗi kan haramcinta, da haka mafi yawan malamai kan karahiyar ta suke. Da ita ma hukuncin ta hukuncin lofe ɗin ne, tunda ita ba ta bugarwa, ba ta gusar da hankali, illa dai tana cutar da lafiya, cutarwa hasisiya. Inda malam ya ta san ma ba ta hukunci ɗaya da goro. To kai wannan malamin macin goro ne, irin malaman ƙauyen nan yayi makama yayi ɗan ɗarani, shi abin bai mai daɗi ba ce ala gafarta malam ina da magana. Malam ya ce to bismillah. Ya ce haƙiƙa da idon nan nawa na ga hadisin ma'aiki da ya ce dukkan busasshe tsarkakakka ne in ban da bishiyar taba ita kaɗai. Kullu jamidun ɗahirun illa shajaru taba. Wai haka manzo Allah ya faɗa, illa shajaru taba. Sai aka samu wasu masu himma suka ce to bari mu ruwaita dan wa yake da garantin wannan hadisi, in ka bari ya wuce. Aka je ruwaitar hadisi, gabata malam ya wannan hadisi ke ce kullu jamidun dahirun illa shajaratu taba. Shajaru ta koma shajaratu. Wani ya zo zai karɓa, akar makalla a ruwaitar mana da hadisi ce kullu jamidun dahirun illa taba faqat. Wannan hadisi bai gushe bai na sai aka ce to ku daina ruwaitar wannan hadisi tunda ya kasa karɓar fuska guda. Da haka jama'a irin wannan tatsuniyoyi ne galiban a ce da a Kano za a yi alkibla, a nan za a yi Makka, da bakin kare da karuwa suka zo suka bi ta gaban annabi injiwa. Injiwa ya faɗa. Allah cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Farkon ginin da aka yi na Bakka, kuma ka ce da a Kano za a yi ta. Wa yake magana Kano? Ba Kano. Ba Kano a lokacin. Kano ba ta cikin garuruwan ma da suka samu bawara a tabalbulul alsuni. A yadda tarihi ya tabbatar dai Jan Doto ta shiga ciki. Wannan ta Gusau tana cikin garuruwan da aka kafa su da ran Annabi Nuhu. Ƙwarai, garin Jan Doto na kusa da Gusau. To amma a ce ma a can ne mana. Hukuncin yin tofi a alƙibla. Ya halatta kai kaki ka toba kowace jiha ka ga dama, amma sadda ka tada sallah to alƙibla tana karɓar wani hukunci daban, ya haramta kai kaki ka tofi ka tofa kakin jihar alƙibla. Saboda hadisin Imam Malik da Bukhari a babin albuzaqu bil yadi fil masjid ko hakku, babu hakkil buzaqi bil yadi fil masjid, sunan babin kenan, babin katsi ko share ko lakaci ko latini majina da hannu a masallaci. Wannan shi yake nuna mana irin kishin ma'aiki alayhi salamu ga addini, yake kuma nuna mana rashin wato ruwarsa ga Allah da kansa. Ai zai ci a nemo tsumma zai iya cewa ma a share. Ka gaya min yanzu shugaban da zai shiga masallaci ya ga kaki ya sa hannunsa ya share majinar, in ba manzon Allah da ya shiga masallaci ga yarba majina ya sa hannunsa ya katse ta. Shine Bukhari yayi wa ya dasa wa babin suna, ya ce yana daga sunna in ka ga kaki a masallaci ka share da hannunka dan ka nuna wa Allah Ɗakinka ya fi tafina. Muslim ya rawaito a babun hani anil busaqi fil masjidi, anil busaqi fil masjidi, ga yin tofi a masallaci. Wato larabci wuyar gaske ce da shi. Yanzu ba duk malami ne zai bambance maka buzaƙu da busaƙu ba, sai da ji duk abu ɗaya ne, ba ɗaya ba ne kuma. Wato wani sirri ne mai zurfi. Arafiya sadda majina ta fito daga hanci fe, sunanta mukhad. Sadda ka kakota daga baka, sunanta nuhama. To idan sadda ka kakota daga hanci ka tofar, ka kakota daga baki ka tofar, sunanta buzaku. Sadda ka fyato ta daga hanci, sunanta busaku. Sadda kake fyato ta, sunanta mukhadu. Sadda kake kakota, sunanta nuhama. An fuskanci wannan? Ibn Majah ya rawaito daga Ummul Mu'minin na Aisha, Allah ya dada ita, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a busaqan, ya ga majina wadda aka tofa ta fil masjidi, a masallaci, fi jidal qiblati, a bangon alqibla, fa hakkahu, sai katse ta. Thumma aqbala ala nasi, sannan ma ake juyo ga mutane, fa qala, ya ce: idza kana ahadukum yusalli fala yabsuq qibala wajhihi. In ɗayan ku yana sallah, kada ya kaki ya tofa a jihar fuska ta sa. Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qibala wajhihi, Ubangiji yana wajen fuska, Ubangiji yana wajen fuska. Wayar wato Imamu Maliku, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Ibn Majah, dukansu daga Nana Aisha. Idan ɗayan ku yana sallah, kare kake tufa shi jihar gabas, Ubangiji yana nan gurin daga gabas. Ba a bar Imamu Ahmad dan Hanbali a baya ba, ba a bar Nasa'i a baya ba, sai da suka ruwaito daga Anas suma, ya ƙara da cewa fa inna ma yunaji rabbahu, gani yake da Ubangiji, wa inna ma rabbuhu bainahu wa baina qiblati, kuma a lokacin Ubangiji na tsakaninsa da alƙiblar, a nan yake. Falyabsuq idza basaqa an yasarihi, in zai tofin ya tofar hauni, auta ta kadami, ko ya tona rairayi ya tofa a ƙasansa, kada ya tofa jihar gabas, saboda a lokacin Ubangiji yana gun. Eh to ai wanda mu fassara fassara mai yanci mu mako dan mu gaya musu baya sama, sai dai in kuma mu sake nemo Buharin wani hukunci, ko ba haka ba jama'a? Abu Dawuda a Kitabul Jihadi, Tirmidhi a Babul Imani, Nasa'i a Tahrimud Dami, Imam Ahmad a Musnadu, ta kan Anas dan Maliku, annabi ya ce man salla salatana. Wannan mun gama da mas'alar tofi a gabas. Akwai kuma za mu zo a babin sallah inda aka ce sadda za ka yi sallah a tafin Allah kake dungurawa, a tafin Allah na dama kake sujjada. To ba mu san wacce aka yi ba. Eh, in muka fasara mu ce sai mu ce zuruhiye daga can ko sakowa yi. An ji ko? To jama'a, a dai magana alƙibla, bayan duka waɗannan sun samu, to kuma tana da haƙƙi. Wanda ya duba alƙibla bisa waɗannan sharuɗa, ga haƙƙinsa kanka. Abu Dawuda a Kitabul Jihadi, Tirmidhi a Kitabul Imani, Nasa'i a Tahrimud Dami, Imamu Ahmadu, duka daga Anas. Anas dan Malik ya ce annabi ya ce sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, man salla salatana, wanda ya salla irin tamu, ba irin ta Yahudu ba irin ta Nasara ba, biyar a yini, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, yayi ta yadda muka faɗa annabi ya koyar, wastaqbala qiblatana, ya dubo alqiblan mu wanda shine karatun mu a yau, wa akala zabihatana, ya ci yankan mu, zakal muslim. A wata riwaya zalikal muslim, wannan shi ake cewa musulmi. Lahu malana, duk abin da yake kanmu yana kansa, wa alaihi ma alaina, kuma abin da yake kanmu yana kansa, abin da yake kansa yana kanmu, haƙƙinsa duk na ukuwa yara ta yi wuyanmu, wanda Allah duk yayi bayanin su, annabi yayi bayanin su. Al muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yuslimuhu, at-taqwa ha huna, bihasbi imri'in min ash-sharri An yahqira akhahu almuslim, kullu muslimi al muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi ya ce to duk wanda ya dubi alƙibla ya sallaci biyar yana da wannan haƙi. Da me ka dogara kake ce masa kafiri? Za a tashi a lahira ba ka da hujja da za ka karɓi kanka a hannun mala'iku. Allah ya iya mana. Har yau a wannan babi Abu Ya'la ya karɓo hadisi daga Abu Sufyana, ba Ibn Harbin ba. Yace Abu Sufyana ya ce na tambayi Jabir dan Abdullahi lokacin da ya sauka a Bani Fihr, nake ce masa hal kuntum tad'una adamin ahli qiblati mushrikan? To Allah ku taya ni jin wannan. Yake tambayar wannan sahabi Jabir dan Abdullahi al-Ansari, shin kun kasance al'adar ku ta sahabbai kukan kira wani mutum mushriki bayan yana duban alƙibla? Qala ma'adallah, ya ce Allah ya tsare mu. Fa zai ai ce firgita li zalika, kamar na zagi Allah ko annabi. Ya diriri ce mutum yana kallon alƙibla a ce masa mushriki. Fa zai ali zalika, ya ɗi mauta. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce na kuma masa tambaya, hal kuntum tad'una ahadan minkum kafiran? Kukan ce da wani kafiri a cikin ku yana kallon alƙibla? Qala la, ya ce da dai ba mu taɓa faɗa wa mai kallon alƙibla kafiri ba. To kun ji sunna yadda take, kun ji sahabbai da suke. Abu Buyatul Bahisi ya koro isnadi zuwa Wahab dan Munabbih, ya ce sa'altu Jabiran hal fil musallina min dawagit, cikin masu sallah akan samu dagutai? Ku koma cikin kitabut tauhid yadda aka taraban kalmar dagutu, ba wanda ba a kira dagutu ba sai wanda Allah ya tsame daga ƴan kaɗan. To gashi ana tambayar sahabi shine Jabir dan Abdullahi, mai tambayar Wahab dan Munabbih, kuna kiran ɗaya daga cikin masu duban alƙibla da ɗaguti ko a cikin masu sallah akwai ɗawagitu? Qala la, ya ce babu. Sahabi ne yake faɗa. Wasu altuwal fihim mushrikun, a cikin su akwai mushriki? Qala la, ya ce babu. Tauhid, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tanzihul ibad min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Kuma ga Allah da Annabi sun ce babu wani mushriki a cikin ahlul tauhid. Dan haka ya zo a Bukhari da Muslim sai ma ake cewa ma baya ji mana tsoron shirka a nan gaba. Yace inna ma akhsha an tanafasu alaiha. A wata riwaya asha alaikum ad-danadir wad-darahim. Yace abin da nake je muku tsoro, ina je muku tsoron kada ku dinga rige gun neman duniya. Ina je muku tsoron dirhami da zinari, riyal da dala, muntada da rabi'a. Annabi ce su nake jiye muku. Amma shirkar da ake ta kwanza ba shirka shirka ce ba wata shirka baya jiye mana ita, ba za mu yi ba. Wannan shine abin da Bukhari da Muslim sun suka kawo. Kuma yanzu dan Allah ai magana Bukhari mai cewa da musulmi mushrikai ba su da tauhidi, tauhidin barbusha ya fi nasu, ya ce yana da alaka da Bukhari. In dai Bukhari zai aiki da abin da ya ruwaito, wallahi baka da alaka da shi, mun ku tabbata yana aiki da shi. Dan haka jama'a, Bukhari namu ne, namu ne, namu ne. A Musnadul Haris da Musnad na Abi Ya'la.